أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 12 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434. Lissafin Nasara yau 21 ga watan 7 shekara ta 2013. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratun Nisa.
Wasu dogayen ayoyi haka wanda alaramma in ba gangaren ba ne sai ya yi gargada hakan nan. Ban sani ba alaramma ko ka tuna mana inda muka kwana.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
Na'am.
فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Wannan aya wato tana cikin ayoyi da suka bayanin rabon gado a cikin Alkur'ani mai girma. Rabon gado, abinda ake cewa law of succession ko law of inheritance. Wato addinin Musulunci, al-islamu manhaju haya. Shi Musulunci addini ne na rayuwa gaba ɗaya. Babu abin da Musulunci bai yi magana akan shi ba. Yadda Musulunci ya yi magana ya za a yi da mutum yayin da aka haifo shi ko har zuwa ya za a yi masa suna. To haka kuma idan ma mutumin ya mutu, Musulunci bai bar shi ba. Musulunci sai da ya biyo shi, ita gawar karan kanta ya za a yi da ita. Bayan an gama yadda za a yi da gawar, ya za a mata wanka, ya za a sa mata likafani, ya za a mata sallah, ya za a binne ta, duka Musulunci sai da ya faɗi yadda za a yi da gawar. To bayan ya faɗi yadda za a yi da gawar, ita gawar idan ta bar dukiya a duniya, ta bar 'yan uwa, 'ya'ya, iyaye, mata, dangi, to ita wannan dukiyar da za a bari ya za a yi da ita? Su wa'annan 'yan uwa ya za a yi da su? Idan gawar kamin ta mutu ana bin ta bashi, Musulunci ya faɗi yaya za a yi da bashin. Idan gawar ta yi wasiya, abin da ake cewa will, bayan na mutu ina so a yi kaza, a yi kaza da dukiyata, to yaya za a yi da wannan? Me za a aiwatar, me ba za a aiwatar ba? Islam sai da ya magana akan komai da komai. Allah ka gafarta mana. Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Ahmadu bin Hanbal sun ruwaito hadisi da isnadi zuwa ga Jabir dan Abdullah. Jabir dan Abdullah, Allah ya kara masa yadda, ya ce a lokacin da wato Sa'ad ibn Rabi'a, Allah maɗaukin sarki ya masa rasuwa, to matar Sa'ad ibn Rabi ta zo ta samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ta zo ta samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, "Ya Rasulallah, hatani binta Sa'ad ibn Rabi." Ta zo da wasu yara 'yan mata guda biyu. Ta ce, "Ya Rasulallah, wayannan 'yan mata guda biyu 'ya'ya ne na Sa'ad ibn Rabi." Ta ce kuma, "Ya Rasulallah, idan baka manta ba, Sa'ad ibn Rabi ya tafi yaƙin Uhudu tare da kai, kuma Allah maɗaukin sarki ya azurta shi da shahada.
Sa'ad ibn Rabi ya samu shahada ne tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta ce, to ya Rasulallah, bayan ya samu shahada ya bar min wayannan 'yan mata guda biyu, ga babbansu ya mamaye dukiyarsu gaba ɗaya. Kun ga kes ɗin ya yi kama da kes ɗin wa matar Aus ibn Samit wanda muka ba da labarin shi a darasin jiya. Sai dai ita 'ya'ya mata guda uku ne, ita kuma ba baffan ne mamaye dukiyar ba, 'ya'yan baffan guda biyu su suka mamaye dukiyar. An gane bambanci tsakanin waccan kisar da wannan kisar. Ta ce kuma wa'annan 'yan mata da ya mutu ya bari ba yadda zan iya aurar da su ba tare da dukiya ba, ga babban ya mamaye dukiyar. To a wannan lokaci ne aka sauko da wannan aya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da wannan aya ya raba gadon. Jabir ɗan Abdullahi ya ce hazihi awwalu tarikatin qusimat fil Islam. Wannan shine gado na farko da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fara rabawa a cikin addinin Musulunci bayan saukar da wa'annan ayoyi. Su zamanin jahiliya dalilai guda uku suke sa a yi gado. Dalilai guda nawa? Guda uku su suke sa a yi gado a zamanin jahiliya. Dalili na farko shine annasab, dangantaka. Idan kana da dangantaka ta jini da mutum, in ya mutu sai ka yi me? Sai ka gaje shi. Sai dai sharaɗi, ba za ka ci gado ba sai in za ka iya riƙe takobi, ka hau doki, ka yi yaƙi, ka iya ɗebo ganima. In ba za ka iya wannan ba, ba za a baka gado ba. Saboda haka automatically mata ba sa gado. Haka yara ƙanana ko an haɗa dangantaka ta jini da su ba sa gado. An gane wannan ƙa'idar? Dalili na biyu da ke sa a yi gado a zamanin jahiliya shine attabanni. Abin da ake cewa attabanni shine adoption. Haka nan kawai in ka burge ne sai in ce na mai da kai ka zama ɗana, zan gaje ka, za ka gaje ni. Kuma daga nan shikenan. In na mutu za ka iya cin gado na, kai ma in ka mutu zan iya me? Zan iya cin gadon ka. Al'ada ce, haka ake a zamanin jahiliya, haka Annabi ya tashi ya samu ana yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi atabani da Zaidu ibn Haritha. Zaidu ibn Haritha bawa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai sun ce asali bawa ne na Khadija, ta bashi shi kyauta. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahaifin Zaidu mai kuɗi ne, dama ɗauke shi aka yi aka mai da shi bawa har aka sai da shi. Tun da aka ɗauke Zaidu yana tsananin son yaron, hankalinsa yana kansa. Kai ƙarshe ya haɗa kayan sai ce zan shiga duniya neman Zaidu, ko in gano shi ko in halaka. Ya aka yi, ya aka yi, sai samu labarin Zaidu yana Makka, yana wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan take zo Makka ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yi wa Annabi bayani, ya ce ya Rasulallah, ɗana yana wurinka, yaro ne mai gata a gida, kaji kaji yadda aka yi har aka raba mu da shi, ina so ka sayar mun da shi, ko nawa za ka sayar mun zan saya, in biya ka domin ya sake komawa ɗa in tafi da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ce to me zai hana in kawo shawara da tafi wannan sauƙi? Ce wace shawara ce? Ya ce a kira ɗanka a tambaye shi yana son tafiya da kai. In ya ce yana son tafiya da kai, ban bukatan ko kobo a wajenka, ku kama hanya ku tafi abinku. Idan kuma ya ce bai son tafiya da kai, da ni zai zauna, kai kuma ina so ka yadda ka bar shi ya zauna tare da ni. Uban ya ce ai wannan abun a fili yake, an gama, na yadda. Waye ne zai zaɓi bauta akan zama ɗa? Ya Rasulallah, baka san gatan da yake da shi a gida ba ne. Annabi ya ce a je a kira shi. Aka kira shi ya zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dubi wannan, ka gane waye ne? Ya ce mahaifina ne ya Rasulallah, na gane shi. Ya ce to ya zo ya ce yana so ya tafi da kai domin ka je ka ci gaba da rayuwa a matsayinka na ɗan shi, yana tsananin son ka, yana ƙaunar ka.
Ya zo da dukiya mai yawa, ko nawa yake so in sayar da kai a gare shi, ya yadda zai saya domin ya fanshe ka a matsayinka na ɗan shi. To amma sai na bashi shawara, na ce maimakon ai haka, za in kira ka in baka zaɓi. Idan kana son tafiya tare da mahaifinka, ban bukatan ko kobo a wajensa, kuma na amince, sai ku je gida ka ci gaba da rayuwa. In kuma da ni kake son ka zauna, baka so ka bi shi, shi kuma ya amince zai haƙuri ya barka a nan. Saboda haka ka zaɓi abin da kake so a ciki. Zaidu ya kalli babansa ya ce, baba, ka yi haƙuri, wannan mutum na zaɓi zama tare da shi. Kuma hankalinsa ya tashi, ya ce za ka zaɓi bauta akan zama ɗa? Ya ce ya baba, mutumin nan Allah kaɗai san me yake nufi da shi, ba zan iya rabuwa da shi ba, amma ka yi haƙuri. Dattijo hankalinsa ya tashi, ya rasa inda zai sa kanshi. Don annabi ya sanya masa zuciya, sai annabi ya tara mutane ya ce ina sanar da ku cewa Zaidu daga yau na yi tabannin shi, ya zama ɗana. Idan na mutu zai gaje ni, in ya mutu zan gaje shi. To da uban ya ji wannan sai hankalinsa ya kwanta. Yanzu ɗansa zai ci gaba da rayuwa ne irin ta 'ya'ya, ba rayuwa irin ta bawa ba. To haka aka ci gaba da tafiya har zuwa lokacin da Allah ya saukar da ayoyi a suratul Ahzab, aka ce an soke a tabanni gaba ɗaya. To daga nan aka taka wannan hanyar birki. Amma dai zamanin jahiliya attabanni yana daga hanyoyin da ake bi a gado. An gane wannan? Hanya ta uku da ke sa a ci gado shine alhilfu wal ahad, wato alkawari. Haka nan abokinka in kun shaƙo sosai, sai ku tara jama'a, a gaban jama'a ku yi alkawari: ni da wani abokantaka mu ta yi ƙarfi sosai, a sanadiyar haka mun kulla alkawari tsakaninmu, mun zama yan uwa, in na mutu zai gaje ni, in ya mutu zan gaje shi. Da kun kafa shaidu a cikin jama'a, shikenan an gama. Duk wanda ya riga mutuwa, to ɗayan zai yi me? Zai ci gadonsa. Wayannan su ne hanyoyi guda uku da ake cin gado a musulunci, abin nan a zamanin jahiliya kamin zuwa musulunci. Da musulunci ya zo a farkon musulunci, wayannan hanyoyin guda uku sai ya tabbatar da guda biyu, sai ya soke ɗaya, sai kuma ya sake ƙaro wasu hanyoyi guda biyu, sai suka zama hanyoyi guda huɗu. An gane wannan? Da musulunci ya zo sai ya soke attabanni. Ya soke me? Attabanni. Ba dama in ce na mai da kai ɗana ka ci gado na. Ƙur'ani da ya zo magana akan attabanni sai ce ma ja'ala Allahu.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Allah madaukin sarki ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Ba wani mutum da Allah ya sa wa zuciya guda biyu a cikin kirjinsa, babu, inji Allah. Kowa zuciya nawa yake da ita? Ɗaya. Ko dai tana gabar ko tana yamma. Ba dama ita kadai tana gabar kuma tana yamma. Ko zai yi? Ba zai yi ba. Shi yasa alarma ko tilawa yake, zuciyarsa na bin Qur'ani, da wani abu ya ɗauke zuciyar yayi wani wuri, sai kaga ya ratse, sai kamata ɗauke shi. Saboda zuciya ba a raba ta nawa? Ba a raba ta biyu. Shi yasa nake mamakin malaman bid'a, kaga mutum ya taso da masallaci da wani dogon carbi kamar hanjin akuya, wai ba zai zikirin a masallaci ba, sai kan hanya yana tafiya yana ja kwas kwas. Idan ka tsaye da shi kuna gaisawa, sai kaga bai daina jan carbin ba. Ana to ala gafarta malam, kana nan lafiya? Lafiya kalau, kwas. To ya baban naka? Yana nan lafiya, kwas. To ya su ya gwalgwal? Kwas. Ya su ya fendo? Kwas. Ya su ya kumbo?
To tambaya nan gurin, da wace zuciya yake yin wancan zikirin da yake kwas-kwas ɗin, da kuma wace zuciya yake magana? Daga nan za a gane dama shi ta ce kawai riya ce, mutane su ce yana yi, dama ba yi yake ba. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah ya ce wa ma ja'ala azwajakum allati tuzahiruna minhunna ummahatikum. Allah bai sanya matayenku da kuke yi wa zihari su zama iyayenku ba. Abin da ake cewa zihari, ka ce wa matarka in na ƙara kwanciya da ke kamar na kwanta da mahaifiyata. Wannan kawai kai ne kai ka tobara, amma mahaifiyarka ce? Ba mahaifiyarka ba ce. Sai Allah ya ce wa ma ja'ala adaiyakum abana'akum. Ƴaƴan mutane da kuke yi wa tabanni ku ce kun mai da su ƴaƴanku, Allah ya ce ba ƴaƴanku ba ne. Daga nan tabanni aka soke shi. Sai aka bar wanne? Sai aka bar gado ta hanyar dangantaka da gado ta hanyar alkawari. Sai aka bar wayannan hanyoyi guda biyu. Sai Qur'ani ya ce wa likullin ja'alna mawaliya mimma taraka.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Allah ya ce wa likullin ja'alna mawaliya, ga kowane mutum mun sa masu cin gado, mimma tarakal walidani wal aqrabun, daga abin da iyaye suka bari da yan uwa. Akwai waɗanda muka aje muka ce su ne masu cin me, su ne waliyansa masu cin gadon shi, wato yan uwa danginsa da jini. Kun ga cin gado ta hanyar dangantaka sai aka tabbatar da shi yana nan. Sai Allah ya ce wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum, wayanda kuka kulla alkawari tare da su, kuka kafa shaida cewa in na mutu ka gaje ni, kai ma in ka mutu in gaje ka, to shi ma irin wayannan fa'atuhum nasibahum, in an mutu a ba su raban su. Wannan hanyar ita ma an yarda da ita. Sai zama yanzu hanya guda nawa ta saura? Guda biyu. Mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabuna da wallazina aqadat aymanukum. Amma attabanni sai zama an yi me? An soke shi. To bayan an soke attabanni sai musulunci ya karo hanyoyi biyu da ake cin gado. Hanya ta farko shine hijira. Mutumin da ya hijira daga Makka zuwa Madina to zai iya cin gadon muhajiri dan uwansa wanda shi ma ya hijira daga Makka zuwa Madina. Amma wanda bai hijira ba to shi babu sauran cin gado tsakani. Ina fata an gane wannan. Shine labarin da Allah maɗaukin sarki ya ba da a cikin wato ainihin wato Suratul Anfal, can wajen ƙarshen surar. Wallazina amanu wa hajaru wa jahadu.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض.
Wallazina amanu wa lam yuhajiru.
والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا.
Yayi dan gari.
وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله على كل شيء قدير.
Allah maɗaukin sarki ya ce waɗanda suka yi imani, bayan sun yi imani suka yi hijira, suka yi jihadi, da kuma mutanen Madina waɗanda suka ba masu hijira masauki suka kuma taimaki addini. Allah ya ce to wannan group ɗin tsakaninsu ne ula'ika ba'dhum awliya'u ba'dhin, sashin suke zama waliyan sashi, sashin suke iya cin gadon sashi. An gane wannan? Wallazina amanu, waɗanda suka imani, wa lam yuhajiru, amma ba su hijira ba, malakum min walayatihim min shay'in, babu wannan walaya a tsakaninku da su. In ya mutu ba za ka ci gadon sa ba, shi ma ba zai ci gadon ka ba, hatta yuhajiru, har sai sun wo hijira su ma sun dawo Madina.
Ina fata an gane wannan. Sai zama daga nan kuma ana cin gado ne da me? Da hijira. Sai musulunci ya ƙaro wannan. Abu na uku da musulunci ya ƙaro ake cin gado da shi, abu na huɗu shine almu'akat, yan uwantaka. Sanda sahabbai suka hijira daga Makka suka dawo Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulla yan uwantaka tsakanin mutanen Madina da suwa? Da mutanen Makka. Ɗazu muka ambaci Sa'ad ibn Rabi', shine wanda annabi ya kulla alaka tsakanin shi da wa? Da Abdurrahman ibn Auf. Wannan mutumin Madina ne, wannan mutumin ina? Mutumin Makka. Sa'ad ibn Rabi' ya ɗauki Abdurrahman bin Auf ya ce, to kaga dukiyar da na mallaka dirhami dubu kaza, zan raba biyu, ka ɗauki rabi kai jari, ni kuma in riƙe rabi ya ishe ni jari. Ina da manya-manyan gonaki na dabinai guda biyu, zan kai ka, ka zaɓi wacce kake so a ciki, wacce baka so ka bar mu. Gidana zan raba biyu, ka zaɓi ta gefen da ya maka, ka bar mun ta gefen da baka so. Ina da mata guda biyu kyawawa, ya ce duk su fito su sha ado, lokacin ba a farlanta hijabi ba. Suka sha ado suka fito, shi zaɓi wacce kake so in sake maka ita, in ta gama idda ka aure ta. Bai taba ganin shi ba fa. Annabi kawai ya ce ga dan uwana baka. Wani ƙarfin imani sai sahabbai. Kai za ka iya wannan? A wannan sai a hankali, sai magabata. Sun riga sun yi nisa wayannan. Kun san abin da zai baku sha'awa? Buɗe bakin wato Abdurrahman bin Auf sai ce barakallahu laka fi malika wa barakallahu laka fi ahlik. Allah ya sa wa dukiyarka albarka, Allah ya sa wa iyalanka albarka. Sai dai ni ban buƙata komi, walakin dulla ne ila suq. Iya abin da nake so, nuna mun hanyar kasuwa, ban neman ko kwandala cikin dukiyarka, ban so. Cikin wayannan guda biyu wa fi ƙarfin imani? In kai ne dan hubul gani ma sai ka ce masha Allah, masha Allah, masha. Amma ya ce a kai shi kasuwa ya nema. Kuma aka nuna mar hanyar kasuwa, ya je shiga kasuwanci, sai da zama duk Madina ba mai duke shi. Shi wannan bakon Abdurrahman ibn Auf, lokacin da ya mutu, da aka zo rabon gadon dukiyarsa, saboda ƙirga zinari da azurfa, duk wanda ke cikin rabon gadon sai da hannunsa ya kanta saboda lissafa zinari da azurfa. To sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulla yan uwantaka tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina, to wanda ya mutu cikin su ɗayan yana iya gadon ɗayan. Kenan musulunci ya karo hanyoyi nawa? Biyu. Da ya hada da wayancan hanyoyi guda biyu bayan ya soke ɗaya daga abin da ya gada daga jahiliya, sai zama hanyoyi guda nawa? Hudu. Wayannan su ne hanyoyin da ake cin gado a farkon addinin musulunci. To da musulunci tafiya ta yi tafiya, wayannan hanyoyin sai ya rushe su gaba ɗaya, sai ya tabbatar da guda uku. Wayanda wannan guda uku su ne ake tafiya da su ila yawmil qiyama. Wasu ne guda uku? Na farko shine annasab, dangantaka. Dan uwanka na me? Na jini, in ka mutu ya ci gadonka. Qur'ani sai ya tabbatar da wannan. Abu na biyu shine annikah, aure. Matarka ko ba ku da dangin iya ba na baba tare da ita, in ka auro ta za ta ci gadonka, kai ma za ka me? Za ka ci gadonta, ko da ko ba ma ku haɗa yare ba. An gane? A ce Bature ya ce ka auro daga Chicago ka kawo ta nan Yola, ba dai matarka ba ce? To in ka mutu za ta ci gadonka, duk wanda ya mutu cikinku za ta ci gadonka, kai ma za ka ci me? Za ka ci gadonta. Saboda me? Saboda aure, annika. Hanya ta uku shine alwala. Idan akwai bayi, bawanka wanda ka yanta shi, bawanka wanda kai me? Ka yanta shi, to daga nan ka zama maula ɗin wannan bawan, wali ta sa hannunka take. Kai ka zama maulal a'ala, shi kuma me? Maulal asfal. To idan ya mutu kai zaka ci gadon shi. In ya mutu kai zaka me? Zaka ci gadon shi. So sai musulunci ya tabbatar da wa'annan hanyoyi guda nawa? Hanyoyi guda uku. To yanzu mun ji saboda gadon Sa'ad ibn Rabi, sai Allah madaukin sarki ya saukar da wannan aya da Allah ya karanta. Bari ku ji ƙwarewa wajen Ubangiji yadda ya raba gado ya fayyace shi.
Rabon gado a Ƙur'ani cikin ayoyi guda biyu Allah ya gama da rabon gado gaba ɗaya. Amma idan ka je za ka yi digiri, in an ka rinka ɗauko maka kinkima kinkiman littattafai akan harkar rabon gado, in an tara su baka iya ɗaukar su. Amma duk gaba ɗayansu aya guda biyu ta kunshe su. Duka daga aya biyu ne. Ayoyi biyu nan shikenan. Sai dan wani ƙarin bayani kaɗan da aka yi a cikin wata aya, wato aya ta ƙarshen Suratul Nisa. Sai Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum. Allah yana muku wasiya a cikin lamuran 'ya'yanku. Wa yake muku wasiya? Allah da kansa yake muku wasiya. Me ake cewa wasiya? Umarni mai ƙarfi. Umarni mai ƙarfi. Babanka zai mutu ya kira ka, ya haɗa ka da ƙannanka, ya muku nasiha, ya ce to ko bayan mutuwa ta ku rinka zumunci tsakaninku. Yana gamawa sai ya mutu. Za ku manta da wannan magana da ya gaya muku? Har iya rayuwarku ba za ku manta ba. Me yasa? Saboda wasiya ce. To yanzu Allah ne da kansa yake mana wasiya akan harkar 'ya'yanmu. Wannan ya nuna Allah ya fi mu son 'ya'yan. Allah ya yi me? Ya fi mu son 'ya'yan. Da wannan ne malamai suka ce Ubangiji ya fi son bawansa fiye da yadda uwa da uba ke son ɗansu. Saboda tsabar ƙaunarsa ga yaran, yaran 'ya'yanmu ne, ba 'ya'yansa ba ne, amma yake mana wasiya kan ya za a kiyaye haƙoƙinsu ba danna haƙƙinsu ba. Shine yusikumullahu fi auladikum. Wato in an mutu an zo jarraban gado kar a danna haƙƙin kowa. In an ce aulad, ko namiji ko mace duk sun shiga ciki. Shine yusikumullahu fi auladikum. An gane wannan gabar? Sai Allah ya ce in an zo raba gadon lizzakari, ga namiji, mislu hazzil unsayeni, a bashi kwatankwacin rabon mata guda biyu. Namiji a bashi kwatankwacin rabon mata guda nawa? Guda biyu. Da ya kamata a ce a ba mace rabin abin da aka ba namiji. Kun ga cikin takaitacciyar magana an gama. Amma sai Ƙur'ani ya ce namiji a bashi kwatankwacin rabon mata guda biyu. Domin da aka ce mace a bata rabin rabon namiji, kenan kamar da ita bata da rabon nata, wato ya cin albarkaci ce. Don a nuna maka ba cin albarkaci ya kawo ta ba, rabon nata ne mallaka ta Allah ya bata. Shi yasa sai aka ce lizzakari mislu hazzil unsayni. Shi namijin ba a ce hazzuhu rabansa ba, amma su matan sai aka ce rabansu. Dan sanda Qur'anin yake magana duniya ba ta yadda a ba mata gado ba, ba a yadda mace tana da rabo nata haƙƙinta a cikin gado ba. Shi yasa sai ba da emphasis akan abin da za a bata, ya ce lizzakari mislu hazzil unsayayn. An gane wannan? To a nan ne 'yan duniya suka ce to ai musulunci ma bai cikakken adalci ba, ya za a bata rabin abin da za a ba namiji? Ai ya kamata a samu gender equity, a raba daidai. Wato wannan mahaukaci ne mai wannan magana. Kamin zo musulunci ana bata gado? Yanzu babanka ya rasu, sai wannan ya ce ka a baka gaba ɗaya, a hana ka. Sai wannan ya ce a raba kai da yayanka ne. Sai wannan ya ce a ba yayan gaba ɗaya, kar a baka komai. Sai wannan ya ce a raba uku, kai a baka kashi ɗaya, yayanka a baka kashi biyu. Wa ya fi dama dama a cikinsu? Kenan musulunci ya fi dama dama kenan. To sannan kuma da ya ce a ba mace rabin abin da za a ba namiji, ba rashin adalci ba ne, adalci ne. Musulunci sai da ya ga nauyin da ke kan namiji da nauyin da ke kan mace, sannan ya ce namiji a bashi ninkin abin da za a ba mace. Wa ke cefa ne a cikin gida? In za a aure wa ke ba da sadaki? Wa ke akwatin mai taya? Wa ke kawo motar ɗauko amarya? Wa ke gina gidan da matar za ta zauna? Duk ɗawainiyar duniya wa ke yi? Namiji ne yake, mace ba ta yi. Namiji aka ɗora wa ɗawainiya, shi ke da expenditures. Shi yasa wajen income, wajen cash flow, sai aka ce shi a turo masa da yawa fiye da wanda za a bata. Kaddara ƙani da yaya babansu ya mutu ya ban ₦3,000. Musulunci sai ce lizzakari mislu hazil unsayayn, namijin a bashi ninkin abin da aka ba matar. Kenan namijin a bashi 2,000, mata a bata 1,000, ba shine 3,000 ba? To namijin da ya karɓi ₦2,000, daga ranar shi zai fara ciyar da wannan matar. Mu ɗauka ba an yi wata 6 sai kashe ₦500. Yanzu nawa take da shi? 1,000. Ita bata kashe ko kwandala ba. Shi saura masa nawa? 1,500. Sai ya ce zai yi aure, ita ma ta ce za ta yi aure. Ita za ta ba da sadaki ko ba ta za yi? Ta ce sadakinta 2,000, sai mijin ya kawo, sai ta hada da 1,000 ta ƙara ɓoyewa. Yanzu nawa take da shi?
Shi ma matar da zai auro sai ta ce 2,000 za a bata. Nawa yake da shi? To ya za a yi? Sai je ciwo bashin ₦500, sai ya hada sai ya bayar. Yanzu bashin ₦500 ake bin shi. Ita 3,000 take da shi. Ita daga ran da ta je gidan miji sai aka ce 3,000 ka ta kashe. Mijin shi zai kawo masara, ya kawo shinkafa, ya kawo gero, ya kawo taliya da Indomie da kwai da madara da Bournvita da Milo da Ovaltine da gudi-gudi da ya mata zani, ya kawo man shafawa, ya kawo turare, ya sama mata inda komi ya mata, in ba ta da lafiya kai ta asibiti, in ta shiga makaranta shi zai biya. Shi kuma wanda ana bin shi bashi ₦500, sai aka ce to yanzu aiki ya karu a kanka, yanzu ka ci da kanka kuma ka ci da matar, amma faskare za ka yi, Allah sauke ka lafiya, maza ka je ka nemo. Da musulunci ya ce a bata 1,000, a bashi 2,000, musulunci ya rashin adalci? Musulunci bai rashin adalci ba. Shine lizzakari mislu hazil unsayin. Sai Allah ce fa in kunna nisa'an, idan 'ya'yan da aka bari za su ci gadon sun zama mata ne, fauqas nataini, sama da guda biyu, mata sama da guda biyu, daga nawa suka fara kenan? Daga uku zuwa huɗu zuwa sama. Fa in kunna nisa'an fawqa sanataini, in sun zama mata ne sama da guda biyu, sai aka ce me? Falahunna sulusa matarak. To za a ba su biyu bisa ukun abin da aka bari. Za a ba su me? 2/3 na abin da aka bari. Sai a raba dukiyar kashi uku, sai a ɗauki kashi biyu sai a ba su, saura kashi ɗaya ko? Sai a duba kuma to suwa suka saura cikin waɗanda za su ci gado, wanda suka saura sai a ba su. An gane wannan? Idan cikin waɗanda suka saura akwai uba sai ya ci gado, in babu shi akwai baffa. A dama uban ne ya mutu ko? Na'am, idan akwai baffa, tunda babu uba, shi ma zai iya cin gado. Ina fata an fahimci wannan. Amma dai su za a ba su 2/3 na abin da aka bari. Shine fa in kunna nisa'an fawqa nataini falahunna sulusa ma tarak. Sai Allah ya ce wa in kana wahidatan, to idan kuma abin da aka mutu aka bari din mace ce guda ɗaya, to falahan nisf, sai a bata rabin dukiya. Sai a raba dukiyar biyu, ita sai a bata mai rabi. Amma daga uku zuwa sama sai a ba su 2/3 na dukiya. To idan 'ya'ya matan guda biyu aka bari ba, domin an ce fahim kunna nisa'an fauqa sanataini, sai aka ce ga hukuncinsu, wa in kana da wahidatan ga hukuncinta. To idan guda biyu ne fa, Qur'ani bai ce komai akan su ba. Qur'ani bai ce komai akan su. Wannan yasa malamai suka rabu biyu. Jamhur na malamai suka ce biyu daga nan uku har saman duk hukuncinsu ɗaya ne, da isnataini da fauqa isnataini duka hukuncinsu ɗaya. Kenan za a ba su nawa? 2/3 na abin da aka bari, sulusa matarak. Wasu ko malamai kamar Abdullahi dan Abba zai ce a biyu hukuncinsu daidai yake da ɗaya, za a wo ƙasa da biyu ne a haɗa su da fa in kana da wahidatan falahan nisf, to rabin dukiya za a ɗauka a ba su. Abin da ya kawo wannan saɓani shine saboda Qur'ani bai ce komai akan su ba, yayi magana da fauqas nataini, sannan yayi magana da wa in kanat wahidatan. An gane yadda ake raba wa 'ya'ya gado in za a raba musu gado idan babansu ya mutu. To saura gadon iyaye. Sai Allah ya ce wali abawaihi, ga iyayensa guda biyu, li kulli wahidin minhum as-sudusu in kana lahu mimma taraka in kana lahu walad. To su kuma iyaye guda biyu, uwa da uba kenan, kowanne daga cikinsu za a bashi 1/6, sudusi 1/6 na dukiyar da aka bari idan akwai ɗa a tsakani. Idan mutum ya mutu yana da ɗa, ɗan namiji ne ko mace ne, in an ce walad ya ɗauki namiji ya ɗauki mace, guda ɗaya ne ko da yawa ne, to uwa da uba kowa za a bashi 1/6 na dukiyar da aka bari. A nan gurin da uwa da uba daidai suke a wajen rabon gado. Me suke? Daidai suke a wajen rabon gado. Su ba le zakari mislu hazil unsa ne ba ne, daidai suke matuƙar akwai yaya tsakani.
Me yasa nan Allah ya daidaita uwa da uba a wajen gado? Malamai suka ce don a nuna wa ɗa cewa da uwa da uba duka wajibi ne a girmama su. Duka wajibi ne a yi me? A girmama su. Shi yasa sai daidaita su. Shine wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad.
Ɗan da ya mutu.
Nam, dan shine wanda ya mutu. Idan aka zo za a raba, sai aka ce menene? Uwa da uba. Shi ɗan da ya mutu shi ma yana da ɗa. Ina fata an gane wannan. Saboda ɗan da ya mutu yana da ɗa, ba bai da ɗa ba, to iyayensa idan za su gaje shi, kowa a cikinsu zai ɗauki 1/6, daidai za a raba tsakaninsu. Ban sani ba ko an gane wannan. Fa in lam yakul lahu waladun wa warisahu abawahu fali ummihi sulus. Amma idan bai da ɗa, shi wanda ya mutu iyaye kaɗai yake da su, bai da me? Bai da ɗa, iyaye su kaɗai wato ya mutu ya bari bai bar ɗa ba, to fali ummihi sulus. Yanzu uwa za a bata 1/3 na dukiya, shi kuma uba sai ya ɗauki saura. Ya ɗauki mai kenan? 2/3. Kun ga a nan gurin ya zama lizzakari mislu hazil unsayeni, idan su biyu kaɗai suka wato takaita a wajen gadon. Kun ga a can an faɗi gadon uba da uwa in akwai 'ya'ya. A nan an faɗi gadon uba da uwa idan babu me? Babu 'ya'yan, su kaɗai ne waɗanda suka ci gado. Ina fata an gane wannan. Shine fa in lam yakul lahu waladun wa warisahu abawahu fali ummihi sulus. To sai kuma nau'i na uku, shine gado na uwa da uba idan akwai 'yan uwa. Can su da 'ya'ya suka yi gado, nan su kaɗai suka yi gado babu 'ya'ya. To yanzu kuma za su yi gado tare da wa? Tare da 'yan uwa. Sai Qur'ani ce fa in kana lahu ikwatun, idan shi wannan wanda ya mutu iyayensa za su gaje shi, sai ya zama da ya bar 'yan uwa. Ya bar me? 'Yan uwa, sawa'un 'yan uwan nan maza ne, mata ne, maza ne da mata a haɗe. Ina fata an fahimci wannan. Amma dai 'yan uwa ne nashi wa'inda wato ya mutu ya ainihin bar su. Sai aka ce me? Sai aka ce fali ummihi as-sudus. To a nan ita uwa za a bata ɗaya bisa me? Bisa shida na ainihin wato dukiyar da ta mutu ta bari. Shine abin da ita uwa za ta yi me? Shine abin da ita uwa za ta gada. Ina fata an fahimci wannan. To kun ga a nan gurin an ambaci gadon me? Gadon uwa yayin da take tare da wa? Yayin da take tare da yan uwa. Saboda akwai lokacin da zai zama yan uwan ne ake da su, babu 'ya'ya wato a tsakani. Ina fata an gane wannan. Sai Allah madaukin sarki ce aba'ukum wa abana'ukum la tadruna min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Amma za a raba wannan gadon ne bayan wasiya wacce shi mamacin yayi ko kuma bashi da mamacin ya mutu ya bari. Idan mutum ya mutu, kamin a zo magana raban gado, to abubuwa uku za a fara dubawa. Dukiyar da ya bari, sai an kashe kuɗi za a tattaro ta? Akwai wani ɓangare na dukiyar da sai an kashe kuɗi za a tattaro? Kamar yana da gona, gonar ta yi amma ba a girbe an yanke ba. Kun ga wannan sai an kashe kuɗi. To sai a fara ɗiban kuɗin a warware irin waɗannan matsalolin da matsalolin na dukiyar ne ita karan kanta. To yanzu ga dukiyar an gama tara ta. To sai abu na biyu shine bashi. Sai a bincika ga ana bin mutumin bashi ko ba a bin shi. Idan ana bin shi, sai a warware matsalar bashi. Daga nan sai a tsallaka na uku, shine wasiya. Akwai wata wasiya da mutumin yayi? In akwai wasiyar da yayi wacce bata wuce 1/3 na dukiyar ba, to wannan wasiya sai a yi me? Sai a zartar da ita. Sannan abin da ya saura sai a raba gadonsa. Shine min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Amma kun ga a nan gurin sai aka fara ambatan wasiya kamin a ambaci bashi, duk da cewa wajen aikatawa a aikace bashin za a fara biya kamin wasiya. Me yasa aka fara ambatan wasiya kamin a ambaci bashi? Saboda bashin ya fi wasiyan ta fi kama da gado, don abu ne da baka yi komai ba za a ɗauka a yi me? A baka. Shi yasa aka fara ambatonta don a haɗa ta da maganar gado kamin a ambaci me? Kamin a ambaci bashi, saboda shi bashi bai yi kama da gado ba. Shi yasa aka ce min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Sai Allah ya ce aba'ukum wa abana'ukum. Qur'ani da ya zo yayi adalci, ya ce ga abin da za a ba iyaye, ga abin da za a ba 'ya'ya. Bai ce a ba iyaye a hana 'ya'ya ba, ko a ba 'ya'ya a hana iyaye ba. Allah ya ce saboda aba'ukum wa abna'ukum, 'ya'yanku da iyayenku, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, Ba ku san wanne ne a cikin su ku suka fi kusan amfani a gare ku ba. Shi yasa Qur'ani bai hana iyaye ba 'ya'ya ba, bai hana 'ya'ya ba iyaye ba. Sai Allah madaukin sarki ya ce me? Faridatan min Allah. Wannan rabo ne daga wajen Allah madaukin sarki. Sai Allah ya ce inna Allaha kana aliman hakima. Lalle Allah madaukin sarki ya kasance mai ilimi, ya kasance gwani. Ku dubi yadda Qur'ani kowa ya bashi abin da ya kamata a bashi. To sai Allah madaukin sarki ya sake cewa mai a gaba, alarama?
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين.
Min bari.
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Wasiyatan. To yanzu saura gado na ma'aurata. Allah ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum. A gare ku akwai rabin abin da matanku suka mutu suka bari. In lam yakul lahunna walad. Idan su matan ba su da ɗa, ɗa ko namiji ko mace. Matarka ba ta da ɗa, ɗan ko wanda kuka haifa tare da ita ko kuma ka auro ta tana bazawara ta taɓa haihuwa a wani gida, duka ɗaya ne hukuncin. Idan ba ta da ɗa, to sai a dubi dukiyar da ta mutu ta bari, sai a raba dukiyar kashi biyu. Kai miji sai a baka me? Sai a baka rabin dukiyar. Sauran rabin ya za a yi? Sai a duba a ga sauran suwaye masu gado da take da su. Watakila tana da uwa, tana da uba. Watakila tana da uwa sannan tana da me? Tana da uba. To a nan ne aka samu matsala. Wace matsala aka samu? Mu ɗauka mutum ya mutu ya bar dukiya naira 30,000. Matar mutum ta rasu sai ta bar naira 30,000. Ba ta da ɗa, amma tana da uwa, tana da uba. Sai aka ce miji a bashi mai rabi, half. Ko? Nawa ne rabin naira 30,000? Sai aka kwashe naira 15,000 sai aka ba, sai aka ba wa? Sai aka ba miji. To yanzu mai saura? 15,000. To yanzu uwa da uba za su yi gado. Ba ta da ɗa. Tunda ba ta da ɗa, me ya kamata a ba uwa? Idan mutum ya mutu bai da ɗa, namiji ko mace, idan uwa za ta yi gado me za a bata? Mun faɗa a baya. Za a bata a sulus 1 over 3. Ko? Nawa ne 1 over 3 na naira 30,000 da aka mutu aka bari? 10,000 ko? Ɗaya bisa uku na naira 30,000. 30,000 a raba kashi uku. 10,000 ko? To cikin 15,000 ɗin da saura sai aka sake kwashe 10,000. Sai aka ba uwa, domin Ƙur'ani ya ce shine rabanta. Nawa ya saura?
To akwai uba yana nan zaune yana jira, shi kuma zai gado. Idan aka ba uba ₦5,000, kenan uba ya samu me? Rabin abin da uwa ta samu. A ƙa'ida ya kamata uba ya samu rabin abin da uwa ta samu, ko nashi ne ya kamata ya fi yawa? To ya kai nan gurin sai ya zama abin da ya samu rabin abin da uwa ta samu. An gane matsalar da aka samu? Do shi ne inda matsala ta shigo. To ya za a yi? To anan ne aka samu abin da ake cewa sulusu ma baƙiya. Sulusu ma baƙiya. Idan aka zo alƙali ya zo sai ya ce to kai miji, ƙur'ani ya riga ya gama da matsalarka. Ya gama da me? Matsalarka. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. Ɗebi 15,000 sai inda dare maka. Saura nawa? 15. Sai ce to ke uwa, Allah ya ce in babu ɗa a baki sulusi, miji uba ya ɗauki sauran. A bata sulusi? Eh? Uba ya ɗauki me? Sauran. To yanzu ba sulusin kuɗin da aka mutu aka bari za mu baki ba. Za mu baki sulusu ma baƙiya. Za mu baki 1/3 na abin da ya saura bayan mun sallami miji. Nawa ne abin da ya saura? 15,000. Nawa ne sulusu na abin da ya saura? Sulusu ma baƙiya 5,000. Sai a ɗauki 5,000 sai a ba uwa, a ce kai uba kwashi 10,000 ka san inda dare maka. Wannan shine abin da jamhur suka tafi a sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk da akwai wayanda ba su tafi kan wannan ba, irin su Abdullahi dan Abbas, yace babu inda Qur'ani ya ambaci wani sulusu ma baqiya. Ina fata an gane wannan. Amma dai jamhur na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan suka tafi, kuma shine wanda ake aiki da shi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai Allah madaukin sarki ya ce fa in kana lahunna waladun, amma idan su matanku da suka mutu ɗin nan suna da ɗa, to falakumur rubu'u mimma tarakna, za a ba ku 1/4 na abin da suka mallaka ne. Yanzu miji zai ɗauki 1 over 4 maimakon a bashi 1 over 2. ‘Ya'ya sun ingiza shi, sun rage masa kasansa. Ina fata an gane wannan. Shine falakumur rubu'u mimma tarakta min ba'di wasiyatin yusina biha audain, bayan wasiya wacce matan suka yi ko bashi da ake bin matan naku bashi. An gane wannan? Sai Allah ya ce wala hunnar rubu'u mimma taraktum, su mata za a ba su 1/4 na abin da kuka mutu kuka bari, in lam yakul lakum waladun, idan ku ba ku da ɗa. Matarka in ka mutu babu ɗaya, 1/4 za a bata. Wanda da ita ce ta mutu, rabin abin da aka bata za a baka, domin ana tafiya li zakari mislu hazzil unsaye ne, ta samu rabin abin da kai me abin da kai ka samu. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka sai a bata 1 over 4 idan babu ɗa. Fa in kana lakum waladun, amma idan akwai ɗa a tsakaninku, to nan ba 1 over 4 za a ba su ba. Sai Allah ya ce walahunna sumunu mimma taraktum, za a ba su 1/8 na abin da kuka mutu kuka bari ne. Idan mace ɗaya ce a dunkule a bata, in biyu ne sai a ɗauko rubu'insu in babu ɗa, ko sumuninsu in akwai ɗa, sai a raba musu su biyu. In su uku ne a raba musu su uku, in su hudu ne a raba musu su nawa? Su hudu. Ina fata an gane wannan. Ban sani ba ko shi yasa mata ba sa son kishiya, dan ko mutuwa aka yi cikin abin da ka bari sai kishiya ta zo ta mata babakere, ta kawo mata tsalle a cikin jumping. To amma dai su yi haƙuri, haka Allah maɗaukin sarki ya ce a yi. Mai gidan ma gaba ɗaya an rasa shi, balle abin da ya tara. Kuma duk abin da ya tara nan ya masa kaɗan, domin bai daina nema ba har ya mutu. To shi za ku tunanin ku wajen 30 a raba muku yanzu za ku yi arziki? Kun zama mahaukata. Ba da wannan ake arziki ba. Ina fata an gane wannan. Allah ya ce min ba'di wasiyatin tusuna biha audain, bayan wasiya wacce kuka yi kamin ku mutu ko kuma bashi da kuka mutu kuka bari. An gane yadda ake gado tsakanin ma'aurata? An faɗi yadda ake gadon 'ya'ya, an faɗi gadon iyaye. Iyaye suna su kaɗai, ko iyaye suna tare da 'ya'ya, ko iyaye suna tare da 'yan uwa. Nan kuma an faɗi gadon ma'aurata idan akwai 'ya'ya, gadon miji in akwai 'ya'ya, gadon miji in ba 'ya'ya, gadon mata in akwai 'ya'ya, gadon mata in ba 'ya'ya. An gane wannan? To sai Allah ya ce wa in kana rajulun yurathu kalalatan, idan namiji ne, mutum ne za a gaje shi gado na kalala. Me ake cewa gado na kalala? Shine ka mutu ba asali ba reshe sai fika-fikai. Ba asali ba reshe sai me?
Sai fika-fikai. Ba asali shine iyaye, ba uwa ba uba, ba reshe su ne 'ya'ya, sai fika-fikai yan uwa kenan. Mutum ya mutu ba uwa ba uba, sannan ba yaya, sai me ya bari? Sai yan uwa su ne wa'inda ya bari. Shine wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun, ko kuma mace ce ita ma ta mutu za a gaje ta gadon da bata da iyaye bata da yaya, sai yan uwa kawai take da su. Walahu akun, amma shi wannan mutumi da ya mutu yana da dan uwa, aw uktun, ko yana da yar uwa mace, falikulli wahidin minhum as-sulus. To kowace haka ne, falikulli wahidin minhum as-sudus, to kowanne cikin yan uwan nan za a bashi 1 bisa 6. A nan ma da ɗan uwa da yar uwa daidai ake ba su gado, ba a yi zakari misul hazil unsayin. In namiji ne za a bashi nawa? 1 over 6. Idan mace ce ma za a bata nawa? 1 over 6. Ina fata an gane wannan. Fa in kanu aksara min zalika, idan kuma ba ɗaya ba ne suna da yawa, amma yan uwan nan yan uwa na wajen uwa, yan uwa na me? Na wajen uwa. Yan uwa na wajen uba za mu samu yadda ake raba gadon su in mun je ƙarshen surar. Amma ana magana yan uwa na wajen wa? Yan uwa na wajen uwa ya zama su ne waɗanda za su ci gadon. To fa in kanu aksara min zalika, idan sun kasance sama da haka suna da yawa, sai Allah ya ce fahum shuraka fi sulus. To gaba ɗayan su sai a tara su. Idan aka tara su sai a raba musu me? Sai a ɗauki sulusi sai a ba su, sai a raba musu. Sulusi shine abin da za a ba su. Ina fata an fahimci wannan. Malamai suka ce nan ma za a raba musu daidai wa daida ne. Za a raba musu me? Daidai wa daida ne, ba li zakari mislu hazil unsayi ne ba. Wanda da ƴan uwa ne shaƙiƙai su li zakari mislu hazil unsayi ne za a raba, ba ƴan uwa li ummin ba. Da za a raba menene? Za a raba ne li zakari mislu hazil unsayi ne. Za mu same shi a can ƙarshen suran Allah madaukin sarki ya kai mu. Sai Allah ya ce min ba'da wasiyatin yusa biha aw dainin. A nan gurin bayan wasiya wacce shi mamacin yayi ko kuma bashi da ake bin shi mamacin. Duk sauran aka ce min ba'da wasiyatin, ya ce yusi biha aw dain ko yusina biha aw dain ko tusuna biha aw dain. Amma da aka zo nan gurin sai aka ce yusa biha aw dainin, sai aka ce gaira mudar. Sharɗi bashin sai an tabbatar da ba mai cutarwa ba ne, wasiyar sai an tabbatar da ba mai cutarwa bace. Me yasa aka faɗi wannan? Saboda yanzu wannan mutumin za a ci gadon sa ne, bai da uwa, bai da uba, bai da yaya, ƴan uwa ne kawai za su gaje shi. Dan adam an san shi da mugunta, wani ya leƙa ga bai da uwa, bai da uba, bai da yaya, sai ce to tunda abin ya zama haka, gaba ɗaya ma dukiyar tawo bari ne wasiya da ita, a gina masallatai, a gina makaranti. Su wayannan ƴan uwan da ko ya buɗe haƙora yana jira in mutu ya gurgura, na ga inda za su sa kansu. To ba a yarda da wannan ba, shi yasa aka ce wasiyar sai an duba an ga ba cutarwa a ciki. Saboda ƴan uwa ne, da wuya mutum yayi wa ɗansa mugunta, da wuya mutum yayi wa babansa mugunta, amma yana iya wa ko me ko ƙani, musamman wa ko ƙanin, wato wa'inda ta gefe guda ɗaya suka zo ba su zama shaƙiƙai gaba ɗaya ba. Shi yasa sai aka ce gaira mudar. Sai Allah ya ce wannan rabo da ya wasiyatan wasiya ce min Allah daga wajen Allah madaukin sarki. Wallahu alimun, Allah masani ne, halimun, sarkin haƙuri. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.